Da su ayaban nan da su lemo gaba ɗaya ka haɗa min ɗaya.
Ana ke ne da mun sai mu dan zuba maka ba ka suna da
Ni ne ma zan riƙe maka? Ni ne ma zan riƙe maka?
Ba.
To zo sai lemon a wurin naka kuma ka ce ni riƙe maka gida? Na da ke baka da kunya. Abin da ake tausaya maka? Zo sai abin da ake tausaya maka? Kana talaka matsiyaci kamar ka, ka zo kana shin zaka za maka magana ka karɓi ga mu ko ba za ka sayar ba?
Ana Alhaji, ni Allah ne yake taimaka, ni ba wani taimaka min da
Kai, in ka sake fara faɗa kalmar riƙe ne sai zan mare ka nan wurin. A shekara ka da kunya?
Da dan zaka sai lemu na ₦1,000 za ka dinga biyan magana. Akwai mai siyan na 2,000, 3,000 ma a nan gurin.
To
A ka ce ba sa gayan abin da kake gaya min.
to an gaya maka.
To ba zan siyar ba.
To shi kenan. Ai mu ne muka tsaya maka dai ko za mu zo mu wuce mu zo mu tsaya mu saya
Ni Allah ne ya tsaya min Alhaji, ba wai kai ka tsaya min ba.
To shi kenan zan maganin ka.
Hello, officer.
Eh, ni ne. Dala abin da nake so, ina so a fito min da wani ofisa guda ɗaya nan yanzu. Eh, ina nan kan Ahmadu Bello, akwai wani kwangirin jirgi yana nan da an tsallaka shi kaɗan. Eh, akwai wani mai lemo da ina wajen eh. Eh, wajen eh. Okay. Wanda za ka san kai mara kunya, kai mara kunya ƙarya ne.
Ba
Wannan shi ne wanda ke so a tafi da shi. Eh, shi ne wanda na kira ga tafi da shi. Ya ce wannan kamar kayan.
Amma yarinyar kina da ta ido. Wa alaikum salam. Ni da zuwa. Ka taɓa min kai. Ka fita lafiya lafiya da wasa da dariya. Yanzu ka dawo dole a ɓace.
Wannan shakashin yaron ba gona. Mai sai da lemo da ayaba. A bakin duka jirgin da inda muke sayan lemo.
Na je ne.
Wani yaron ba rashin mutunci da rashin hankali, talaka banza talaka wofi. Wani na zai sai lemo da ayaba wajensa. Wai har da wani ni yana da kalila. Wani jakar ya wani buɗe wani riƙe masa wani zuba lemo da ayaba ciki.
Shi ne? Kada ka shegen baya. Kai, amma ya shigo gonarka.
Ai kuna yi maganin sa kuma ya da aka zo min da wani police officer guda ɗaya ya tafi da shi. Yana can nan gurin wani ɗan zan shi.
Wannan mataki da ka ɗauka Alhaji shi ne daidai idan talaka zuma sai da wuta. Kuma da sannu sannu sai mun nuna duk wani talaka da ke garin nan cewa su ba su isa ba.
Haba yaya, me ko kwanta masa da hankali kai kuma za ka zo kana ƙara tunzura shi. Ba za ka kwantar masa da hankali ba ka nuna masa ba abu mai kyau ba ne wani. Abu yanzu da ka kulle shi ya za a yi samu kuɗin da zai biyan ka. A matsayin ka na babban
Ya yi magana waki ya ce waki. Kin ga abin da ya ce? Ya ce uwaki.
Sai kan banza. Kai ai ba girman ka ba ne ka tsaya kana maida masa irin wannan.
Wallahi zan ɗauka ke kin kira irin wannan magana.
Ya ba shi da kunya? Ya kulle ya ya ya.
Mutum ne. Ta karya. Don Allah ka ɗora mu.
Ai kowa a duniyar nan daga talauci ido
Ko kace ɗan da muka ci tsaya sai da
A ce ba. Kuma yana nan yana zama a yanzu ai na gane shi.
Muka ba ya ba ba da mutum ne ba duka tukuna. Ina ba kan. Jama'a kin ji garin da kuma shi an lamba kin ji da yadda za a yi dawo da mutane ne.
Yau ma shi yarinya duk sanda aka kullo da abu ita ce mai abinci, ita ce mai ta san Allah.
Ai ya ma ba dai.
An ce mun zuwa sai
Haka za ka kasance kenan, ka dinga zama kenan kullum kana kin tasbin ki kana jawo. To ko ki ke rinjin ma mata suna kai shi daga.
Ai baba, ai mun riga mun haɗu ni ki ce da wani da Zainab ba.
Baki ne ƙazamai ne ba ku za ku da su za su da su za su za su za su.
Ni ba abin ma ishe ni. In ko kuma in kan ɗayan huɗu zan zaɓa ma yauwa, ko ɗan hago ko Aminu ba a maka ko kuma a je a samu wani tukan gane.
Kuma ba ta mutum
Shi ke nan.
Mutum.
Shi ka ɗaya magana saboda Allah ya mutu a sa. Ruwa ba ya yi bala lokacin bakin sa ba. To abin da za a yi, amma dai abu kayan kyau. To zan je in samu shi Tukur ɗin zan magana. Ke kuma daga yanzu wannan yarinyar Zainab ta kaza ta zama yau.
Alhaji, wallahi kai kake kundura mai kai. Wallahi ni kai ba wani, amma kuma saboda Allah kuma matar ma kuma da ta ce man yaya, kuma matar ma da ya aura kuma sai ta ce man
In ta jawo shi ke nan wata. A eh, ana ta da hankali ne kawai. Ya muka ya ko ba. Wannan masifa da tashin hankali bai yi ka ba. Sha'ibu ya isa ya jawo mu a garin nan. Me Sha'ibu yake ci? Me ya mallaka? Me ya tara? Me ya tara? Kamfanin sana'a. Maza ba a nawa gare shi? Masaka irin wanda muka mallaka da ni da kai wata iri gare shi? Har Alhaji Sha'ibu ya dinga haɗa kanshi da mu. A'a, mutanen gari suna haɗa kanshi, wai ya kai mu, to wallahi bai isa ba. Sai mun nuna mai babu abin da yake da shi, wa ya tsaya ma, wa yake da shi har da zai dinga haɗa kanshi da mu. Mun riga mun yi nisan da ke da gari wallahi. Ai ba kai ne kake ɓata lokacinka. Kai ne kake ɓata lokacinka ma har kake tunanin wani abu daban. Ni ne fa Alhaji Tukur Bala. Wannan haka ne. Kai kuma kai da Alhaji ba kai gama. Wannan haka ne. Ba dan ma kuma kana ce mun ta gawa ba ko mun zo da wani abu wanda bai dace ba. Allah na tuba. Abin da muke samu, irin ribar da muke samu, irin dukiyar da Allah ya mallaka mana muke samun ta a kowace shekara ko a kowane wata, ya ninka kuɗin da ake yin bajet a cikin wani jiha. Kai ka sani wannan haka ne. Wannan mutum na faɗa ne ko na wani kamar ko wani abin da daban. Gaskiya ne. Amma ka bani Sha'ibu. Ni ne zan maganin Sha'ibu. Kuma sai na kare Sha'ibu, sai na wulaƙanta Sha'ibu. To ban tare numfashin ka ba. Wannan abu ba ta zama zafi ba. Ka bar mu da shi, ai shege shi ya san makwantar shege. Ban ni ne maganin sa, sai na gasa mai aya a hannu zuwan gaya maka wani abu. Eh, wallahi wallahi ni na gaya ma zan yi maganin.
Ka kasa zuwa ɗaki ka je ka kwanta. Kana ta tunani me ya rage maka a rayuwar nan ta duniya, me ya baka mallaka ba?
Babban abin da ya dame ni, kuma babban abin da na rasa a rayuwar ta duniya shi ne Alhaji Sha'ibu. Ba abin da nake so a rayuwata irin Alhaji Sha'ibu ya rasa ransa. Domin Alhaji Sha'ibu ya riga ya cike mu gaba. Wai har mutane ne suke wani cewa suke wani zuga Alhaji Sha'ibu, suna wani cewa wai Sha'ibu wai ya kai na kuɗi, wai kuɗinsa wai sun kai nawa, ana wani zuga Alhaji Sha'ibu.
Wani Alhaji Sha'ibu, me aka yi aka yi Alhaji Sha'ibu, ka iri matalauci, me aka yi aka yi Alhaji Sha'ibu, ɗan kafa kafan kama bai kama ka ba. Ya za a iya haɗa shi da kai? Haba, kwantar da hankalinka, in duk wannan ne, ka je ka kwanta ka huta kai bacci. Wani Sha'ibu.
Ba komai, ba komai. Na san matakin da zan ɗauka. Ba komai.
Ce kawai wato an san barka. Babu wani abu kyakkyawa da yake faruwa zai je da kai, wato Allah ya sanya alheri a kan iyalinka da kuma kai kanka kuma ya albarka bisa al'amuran da yake zama da ke. Amma abin da ya kawo da Sha'ibu, wato na zo ne akan magana da za a yi maka a cikin masallaci. Eh, wato ka san ita rayuwa da Sha'ibu yadda lamari yake irin na shirye-shiryen yin aure da shari'a, wato iyakar duk abin da ya kamata a gani a shari'ance a kan yamaci to a shari'a ne ni kan na gan shi kan Hafsat. Wannan ne babban dalilin yasa da ya sa daga ni ba zan iya turo kowa ba, sai dai yanzu da kaina in sami ka mu tattauna ne zo da ba mu abu. Na shi alƙawari abin da nake nema in ban da yardarka da amincewarka da kuma iko inda akwai in har da kai wa Hafsat miji ba, to ni kam ina da muradin da cewa ka ba ita a matsayin
Alhaji, wannan ai ba abu ne da ya kamata ma a ce ka ɗan ɗau lokaci kana zuwa. Ina ganin na ɗauka ma za ka zo min da maganar Faizu da Zainab.
Rashin aiki ana turo wani magana tana nan. Wannan da za ta kuma za a gabatar da ita. Amma dai abin da nake buƙata mu zo mu samu tukunna a gaggauta in aka kai ga yin wannan aure tsakanin da Hafsat. Magana Faizu da Zainab wani abu ne ya ɗan ƙanƙanin.
Kwantar da hankalinka, ita wannan magana ta Hafsat ai da sauƙi ce ba. Ai tamkar abin yana aljihun ka. Ni abin da ya na yadda Faizu ya afku a kan Zainab. Nutsuwarsa da sauransu da sun canza, yana ya yi abin nan. To wannan shi guda muna. Ina so in samu izinin ka ka ba da dama. Ana bishi shi ita kamar Hafsat ai tana ɗan sauran karatu ma kaɗan. Da ta ƙarasa ko kafin sakamakon ta fito sai a ɗaura maka aure. Wannan ai ba wani abu ne, tamkar ma na baka na gama.
To shi ke to ba ku.
To sai a yi bikin shi kawai da an yi abin nan shi kenan.
Yawwa.
Na ganin cewa alheri.
To shi ke
Yawwa, yawwa, za ka samu yin shi alheri.
To alhamdulillah.
Yawwa, aka bayar da ƙwarai da to zan sa lokaci da ya kamata a zo a tabbatar.
To alhamdulillah.
Allah sai a yi kamar an da sati 2 ma yana da
Wato ban taɓa ganin shi mutum irin Sha'ibu ba. Ka san wani Sha'ibu shi ne? A'a. Wai shi ya ji ya gani ya yarda, amma shi abin da yake so ko dai me za a yi sai wai sai dai a haɗa ɗansa Faizu kuma Zainab.
Zainab ta wajen ka. To kai ne ka shirya a kai yanzu?
Ya an gama.
Yawwa.
Ai na gama yanke shawara, na gama tsara duk abin da zan tsara. Mu Sha'ibu na yadda na ce a zo a kai gari. Ƙwarai kuwa, amma fa akwai abin da na shirya. Kai ka san matsayin, ka san ƙarfin da muke da shi kamar shari'a, ka san matsayin da muke da shi amma ta mahaukaci ba maganar jihar nan kawai ba, duk ƙasar nan kana ji akwai wani jihar To na yadda a yi ɗin domin na san ba ni ba, kai kaɗai ma ka isa ka buɗe yaron ido.
Shakka babu. Kuma ya sake ta jirgi.
Ya isa. To wannan kawai na duba shi ku ta sai in ta shigo gida na ai sai abin ta gani sai da sai abin da shirya.
Wannan gaskiya ne. Amma ka kamata.
Eh, a kai kamar da kawai ana san da shirya.
Ba ku mamaki yadda na ce kawai na mutu su. To alhamdulillah. Ba wani abu ne wanda ya saba al'ada ko tsari na zamantakewa. Idan abu ya bujuro ka zo kai magana da mutane ka tara halin ka don ka fahimtar da su wani abu da ka sa gaba. Ko ba haka ba? To a'a, ba komai ba ne. Illa dai ina so na nuna farin ciki na da godiya ta. Kaga alfahari na da ku bi bisa ga biyayya da kuke ba matsayin mu na mahaifa. Wannan abin alfahari ne. Kun yi ƙoƙari don dukkanin ku babu wanda na taɓa cewa da shi kash ko a lafiya. Tsakanina da ku sai sabon. To wannan wani abu ne da ya kamata in bayyana farin ciki na domin Muhammad ne mata duka happy. To na gode Allah bisa haka. Da sai kuma maganar Hafsat, ke mace ce wadda lokacin ki ya bujuro, ya kamata a ce kin.
Akwai makoci na Alhaji Tukur Balabi. Alhaji Tukur Balabi wani. To ya zo ya bayyana mun cewa yana buƙatar auren ita Hafsat. To kuma Hafsat har na yi bayani ya ma yanke hukuncin na bashi.
Haba Abba, amma gaskiya ka san ni gaskiya ba sa auren wannan
Hafsat, ya kamata ki tuna kin yi karatun addini. Kin san me Allah ya ce. Kuma ma wani nassi ne ko wani hadisi ko wata magana ta malamai wanda ta hana mutum ya auri dattijo ya auri yarinya, ko a'a yarinya ta auri dattijo, ko a'a ba a aure tsakanin dattijo da yaro? Babu. Kawai mutane ne suke ganin wani ra'ayinsu ne wanda ya abin nan babu. Kuma na biyu, mutumin nan maƙocinmu ne. Ya yi daidai, ya kamata a ce makoci ya nemi wani abu gurin makoci dan uwansa ya nafi, bayan ga shi shugaban halitta yana cewa saboda girman makoci a gurin makoci har ana zaton wata ran za a saukar da wahayi akan cewa makoci ya gaji makoci. Sannan daɗin daɗawa an ce gudu ƙara taki. Mutumin nan fa yarsa ta cikinsa ya ba ɗan uwan gida shi. Ya ba Fa'izu yarsa Zainab. Hasali ma dai sai an yi bikin Fa'izu da Zainab ɗin sannan za a yi nawa. To saboda Allah mun masa adalci, mun ba shi haƙƙinsa na makoci da zai mu nemi yarsa ya ɗauka ya ba mu, shi ya nemi tamu mu hana shi, daidai ne?
Banda abinki, ai manyan sun fi riƙon hannu. Su da za su riƙe ki hannu biyu su riƙe ki da daraja. Yau da kike gani ba taimaki ana banza ba ne?
Haba, to in ban ke mutumin da ni ce zai bani ya kuma shi kenan, to kuma so kike ki nan abin ba aiki abin da ya kamata ki. Da kuma da yayi magana nan, ai kawai sai ki ce Allah ya sanya alheri, amma bai dace aiki za ki wasu bayanai.
To Allah ya sanya alheri.
Aha, to ki yanzu kike magana.
A to so take ta yi maka gulli zuwa. To ga ji.
Duk dai abin da ake yi ake yi yau dai alhamdulillah kin gani mata.
Da mutane suke cewa za ga an wani kana yin komai wanda ne ake dawo.
Jo ta ga miki ba, ai wannan soyayya da muke ta da, ai duk wannan yanzu ne za mu fara soyayya. Da lokacin da zan zo ina tunanin ƙarfe 11 ce zan tafi, ana ruwan sama kara ka ka shiga yin ƙarƙashin rumfa ko wani abu. Amma yanzu na san cewa kina gida kina mata ce, ko ba duk kallon da namiji lada ne na farko kin ga ta baya sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ga shi aure lada ne. Idan kika yi ciki ko ba haka ba har ki je ki haihu, idan kika mutu a wurin da nake kuma kai ki aljanna. To Allah ya kuma biye ku wannan. Amma shawarar da zan baki ga ji ne ciwo da wani daga matsanki ki idan kika cewa ke ne da mijin ki zan fi da biyayya. Ni ma a matsayina na mijinki dole ne in kula da haƙƙinki, ko da ina waje ko mene zai ko da abinci ne zan ci dole sai na zo kin
Da duk kake so shi nake so, abinda duk kake ƙi ina gudun sa. Amma ka tashi za ka min kishiya, kishiyan ma ka rasa ƴar wanda za ka ɗauko min sai ƴar Alhaji Sha'aibu wanda kake ƙi, har ya ɗauki ƴa ya baka. Mai ƙinka yadda kake ƙin sai ke ƙinka, amma kuma har ya ɗauko ƴa ya baka. Gaskiya an wulaƙanta ni. Musa
Wani ta Kano. Ta Kano. Wata ta kai. Kan wannan auren da kika ga ana cin arziki za a yi aure za a yi wa yi kaza kaza kaza, ai ba wai hakan nan ko zan ji kwaso aure da ji kawo gidan nan ba. Akwai manufa. Dan Sha'ibu ce. Kuma ni ina so ne in aure ta ba don komai ba saboda in kare tattalin arzikin Sha'ibu. Shi ne shi ne manufata. Babu komai da shi ne manufata kawai. Kuma wani abu nake shirya wato duk abin da ke ga ina shiryawa tamkar akumari ne a zauren ƙadangare. Shi ke nufa abin da ke so. Kwanta da hankali ki.
Sani ba, baka fahimtar da ni ba.
Ba za ta kafa a da hankali ki.
Amma waɗannan kalamai da na faɗa kai haƙuri.
A'a, ba komai ba komai.
Ka yafe mu?
Ba komai wallahi. Sai haka ana. Sai ni da ce da kwantar da hankali ki. Wannan kin ga Sha'ibu. Kin ga Sha'ibu. Kina ganin sa ta jirgin ba su to ni ba maganin sa ne ni ba ma maganin sa.
Al'ada ne a ce miki faɗa, amma ni ba zan faɗa ba zan miki ba. Saboda iya bakin iyawar kin girmama kin kuma kyautata min bakin iyawarki. Saboda haka idan aljanna ce tana ƙarƙashin sawuna, yanzu ma na ɗaga kin same ta. Saura ɗaya tabbatacciya tana wurin mijinki. Ina miki wasiya, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri da mijinki. Ki tabbatar ba ke kaɗai ba, duk ma matar da aka yi wa aure, ki tabbatar da abu guda ɗaya. Yanzu ba wai wurin miji za a kai ki ba ko gidan miji za a kai ki ba, za a kai ki wani fage ne na bautar Allah. Ni na haife ki, wannan ita ta haife ki, amma duk kin ban kin tafi wurin mijinki. Me yasa? Ba don komai ba, ba don wasa ba, illa don bautar Allah. To ku duk abin da aka ce bauta ne, to za ka yi ta haɗuwa da waɗansu matsaloli waɗanda za su dame ka. To ko me ki saka ki tuna bautar kike yi ba wasa ba. Ki haƙuri da yadda Allah ya ce ki. Sannan yana daga cikin shika-shikan zama gidan miji lafiya shine ki yi haƙuri da duk irin abubuwan da ya taso, ɗan uwansa da 'ya'yan da ya haifa da waɗanda suke da nasaba da shi ta jini da ma maƙotansa da duk wani wanda yake abin arziki da shi, ki riƙe shi da hannu biyu, ki riƙe shi don wanda duk mijinki ki girmama, ki girmama shi. Kin gane? To yin haka sai ya ƙara miki martaba da mutunci a wurinsa da danginsa. Sannan ki sake tunawa duk irin fitinar da za ta bujuro gare ki ga wurin a cikin harkar aure, ki sani fa Allah ne shi ya halicce ki, shi ya tsara miki da abin da zai same ki tun kafin a haife ki a duniya, tun kafin a halicce ni ni da na haife ki, ballantana kuma ke kanki. Allah ya tsara abin da zai same ki. To in kin san wannan, to babu abin da zai dami zuciyarki. Allah ya miki albarka. Wannan shi ne ke
Duk abin da zan gaya miki ya riga ya gaya miki, kuma kan ya gaya miki ma kullum ne miki nasiha a fili, ya miki a ɓoye, ya miki a ɗaki, abin da duk na san zai kyautata wa rayuwarki ina nuna miki shi. Don haka ba abin da zan ce miki sai dai na ce haƙurin nan da na san ki da shi ki ƙara wani. Idan ana siyowa a kasuwa ki siya ki saka wa zuciyarki. Kin ji ko? Don idan kika sa haƙuri to wallahi za ki ci ribar rayuwa.
Wani abu ne zai raba ni da kuke yawa. Inda ka san zuciya ta za ta fita, haka nake jin rabuwa da wani.
Saya? Babu abin da zai zuwa kansa daga nan sai su.
Yawa kenan. Yo ai suya da kifi ba ƙarami. Ballantana ma a ce wani ba sun ci mun suya shi. Yawa samun gidan sauƙi.
Dole ki faɗa haka. Saboda shi kin san ƙwaƙwalwar kifi babu komai a cikin dusa ce, ba tunani, ba komai a ciki sai garinta da shirme. Da nake gaya miki wannan.
To ai ko in na san haka, bai kamata in nufe shi ce zan ba shi shawara. Ya kamata in bar shi haka.
Wace ce? Ina ganin bai kamata. Na fuskanci zuwan gidan nan a kodayaushe yakan ɓata min ko ce yakan kama rikici wato a ɓangaren zaman lafiyar gida. Kuma ina so ka sani cewa nan gidana ne kuma matata ce, ni ne nake da ikon da in yanke mata kowane irin hukunci ne a kai. Sai haka da Allah ta mun gida.
Saboda na zo wannan bukar zan fita, kar ka damu, ina ne zan fita.
To amma abin da nake so da kai ka gane shi ne tun kafin ka san cewa za ka samu ₦2 a cikin aljihunka, na san ka kuma wanda kake takama da shi ma na san asalinsa ne sana'arsa. Saran ice yake yi. Idan kuma har kana ganin cewa wai za ka masa magana ta, to ka taso zan nuna maka irin satin da hannunsa ya dinga yi lokacin yana saran itace da kuma irin itacen da yake sara. Ai wa ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Allah sarki.
To saboda haka na ji asali na. To shi kuma magana shi ne ne asalinsa. Saboda babu idan akwai a ba da amsa yanzu. Idan kuma ba za a iya ban amsa yanzu ba, to zan iya ba da daga nan zuwa wata 2, 3 har zuwa shekara idan na samu asali sai a zo a yi magana. Godiya nake.
Shirmen banza shirmen wofi.
Ni na tambaya asali ne? Ba ci rufa maka asiri da muka yi? Ka je ka tambaye ta cikin ɗaki cewa mu suwaye.
Akwai barandar ƙasa, ki je ki share, kuma ga wanke-wanken ke ke jira.
Za ki ji Hajiya, yadda kike a gidan mu ni ma haka nake. Kin gane ko? Matsayin mu ɗaya ni da ke, saboda haka ke baki sai ki zo ki tsaya mu wani ki sa ni aiki ba. Yadda kike a gidan mu ma haka nake, saboda ni ba bauta na zo ba, zaman aure na zo kamar yadda kika zo.
Kai rufe min baki. Uban wa suka zo yi min gidan in ba aiki kika zo ki ba? Duk gidan nan duba ki ga ƴaƴana da suke cikin gidan da na haife ki, za ki tsaya ki gaya min magana, ba zan sa ki aiki ba.
Idan har ba za ki shayi gaya min baƙan magana ba, to wallahi daidai nake da na baki ansa. Daidai nake da baki ansa, kuma ina son gaya miki cewa takunkumin kura baya hana ta shizgan naman giwa, domin ba ta tsoro kuma ba ta gabanta.
Ina ɗaki na sai an ji Allah sarki. Ki taka a hankali. Domin ko kafa ki baki aje ba a coge kike.
Ke ki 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 ki. A wannan ya zama kan banza ma a kuma kenan. Na kawo gidan miji ne saboda ki kashe kafa ku. Ban kawo gidan miji don zumunci ba, ban kawo gidan miji don ya aure ba, ban kawo gidan miji don ki zauna ki sai za ki wani tushe sun ga ba. Shi ne kuma cikin na kuma kama na kawo ki na baki sati 2 a bakin kama kika cinye sati 2 da ki koma gidan uban ki ne ki zauna a gidan miji.
Abban haushi, wanki, kuma ku ɗaya uban ku ɗaya ya zo yana magana ki goyi bayan mijinki. Ma in ji.
Hauka ciki. To wani ya miki. Ni Alhaji Tukur Bala'i. A gidana ni ban taɓa haihuwar wani ɗin wani hankali da wanda ba mutane biyayya ba. Sai kike mutu ba ka hankali biyayya. Ku zo ki zo ki zo ki zo mutane hauka haukan banza da gida a cikin gida. Ko ki kina wani miji.
Mara kunyar banza wato ke kike kin miki kafa ko kin sami gida. Ba gidan ku ba ne ne.
Ai Faizu bai taɓa mun ko.
To ba mu gidan nan mutane ba cikin musu da ke. Wannan hauka ne kuma magana kina magana wani magana wani ke. To ba sa hauka. Ko ne ya miki. Na ƙara miki sati biyu. Sati biyu kullum na ƙara miki. Tun kin yi wancan biki abin da kamata ki ba to na ƙara miki sati biyu. Duk da ki sati biyu ba ki fita ki koma gidan ubanki. Da kuma gidan ubanki. Na ga miki.
Gidan mijina.
Na san ki.
To kin ga abin da za ki. Sati biyu. Sati biyu.
Kin mutu.
Kwata-kwata baya ƙaunar mu, kuma baya ƙaunar zuri'a. Na ga fuskantar wannan, kuma tun da na shiga gidan da Abba na gidan su wannan, ya kamata mu ga inda yana za a yi Allah Abba kawai ka raba auren nan.
To ai ni kaina baba kawai ne na haƙuri nake. Yarinyar nan da kusan kullum sai su sun ta mata hankali. Yarinyar nan wanda dai Allah ya sa auren da muke auren soyayya ne tana ƙaunata da tuntun na san na mai. Da zarar muna zaune da zarar an ci gobe mun shigo ba shi kenan. Wallahi ni abin ya fara sa.
Abin da zan ce dukkanin ku ba ya saboda babu cikin ku na san za ku yi afuwa ko in ce ma kun yi min afuwa saboda wannan ya faru bisa gashin sa. Inda na san gurbin da na saka ku gurbi na irin na gurbin da gurbi yake masa fasa da bai masa haka. Wallahi da bai dora ku akan wannan gurbi ba. Na fi haƙuri. Kuma Alhaji Tukur yanzu na gamsu na tabbatar ina da yaƙini a cikin raina baya daga cikin masu ƙaunata. Saboda ba dangantakar aurenki da shi ba ko dangantakar aurenka da yarsa ba, a'a dangantakar da take tsakanin na da shi a harkar kasuwa ko akan wata mu'amala ta yau da kullum ita nake kallo da yadda yake shigo ni, da yadda yake mu'amala da ni, da yadda yake yi min wani karan tsaye akan al'amura. To kuskure ne idan mutum yana gaba da kai kai laifi kuma ai kuma lalacewa sa ɗana ko cewa yana son ta bai aure ta ba ma kawai minti ɗaya a ɗana ne ya ga wasu da ya kamata ya masa tun da shi ba a gurinsa kuskure ne kuma aure ta. Sannan kuma ko banza ka aure yarsa jini ya haɗu.
Wani dan Allah da Annabi ya sa tun daga auren ne baka taɓa shiga ɗaki na ba, me kake nufi? Ko ita ɗaya mata ka kake mata? Eh? Ko kuma kana nufin ni ban isa a sani ba, ko kuma kawai ni kawai ka gaya min nufin ka. Kawai ka faɗa min yau manufar ka a kaina, ko ba ka so na ka aure ni da.
Da Allah da Allah da Allah da Allah da Allah. To za ki wani kuma?
Yau magana rashin kunya da faɗan gaskiya ne da rashin kunya a ciki.
To na ji. Duk wanda wani duk da kina da shi da wani daga ƙirji ki sama kina wani biyu wani surutu da abin da kika ba ni ta bayan kunne na bi bai shiga ƙwaƙwalwa ta ba bare ma zuciya ta. Kuma aka ga ga miki. Ni da ke gani na aure ki ne musamman kuma domin in tsince wasu ɓarayi da suke kan hanyar da nake bi kada su je su yi mutane su ji ciwo. Ko ki ji ba. Saboda ki je ki ɗauki cikin ki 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 ki. Da mutane wanda ya yi da su. Yau wani gidan musu a ciki. Ai ka faɗa. Sai na dawo.
Ina ganin tsauri Tsantseni, doka da tsari da nake kafa maka akan rabu da wannan yarinyar kafin na bijire mishi. To yau ita ce rana ta ƙarshe da dole dole sai ka rabu da ɗan wata, ko kana so ko ba ka so, dan ba a cikin aljihunka take ba, na ka ce ta kace.
Kai da kai kai kai, ka saurara. Bari ga maka. Kazar da take da 'ya'ya ita ce take jin tsoron shaho. Saboda tana tunanin 'yan 'ya'yanta kada ya ɗauke mata. Amma ta ba ta da shi, ba ta da shi. Kuma bari ga maka. Kai kai kai, kaɗan ɗan ƙaramin ƙanƙanin matsayin tsayi kai ka je ka turo wanda kake ganin ya isa, amma kai ka yi min kaɗan. Kai kai kai! Ya isa malam, ya isa, ya isa, ya isa. Ina so ka san cewa idan za ki fito a cikin daji, duk wata ƙaramar dabba da take ta cikin daji ƙarya take ta ce za ta yi motsi. Ni ɗin nan na fi ƙarfinka, kuma dole dole sai ka rabu da wata. To wannan kuma bari in gaya maka, kai ba ka isa ba na farko kenan. Sannan kuma na biyu, duk mutumin da ya nuna ma yatsa guda ɗaya, to kada ya manta sauran ukun kansa suke kallo. Kai ba ka isa ba wallahi. Kai ɗin kai ɗin wannan shi mun ɗan na shiga wasu ni ba kullum sai na san gidanka, kuma a gidanka nake. Idan ka isa ka dinga ka yi wani abin a kai, ni nake zuwa gidanka, kuma idan na zo sai na fita lafiya, kuma kullum ne.
Haba honey, kai kuma ɗin nan ɗin faɗa.
Waki waki, nace ba ya bari ga ma ka zo ka da ke ta gaban idona, na ƙyale ka, amma yau ba ka isa ba. Bari ga ma, kwantar kwantar ba shi ne kishi ba tsoro kawai.
Haba, haba honey, kai ka san ciwon kanka kuma ka san me kake yi, kuma kana da ilimi, kuma ka san how something to do a office, ka gane ko da ka ta ina ka za ka tafi office, wannan bai da alheri. Kar ka ko da
Wannan cikin da ya tun ke nan da ba kai kan ba.
Tafi office wani don Allah ko ka je ka ƙasar ɗanka da wannan
Waki na ce. Da ta yi da ta yi ba sai na